Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Taron ta ranar yau ɗin nan ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Idan Allah ya yarda, muna ɗauke da cikakken ƙarin bayani dangane da muhimman matakan da wannan taron ya cimma a cikin shirye-shirye mana gobe. A ranar yau ne aka soma jarabawar neman takardar shaidar kammala karatu a cikin makarantun firamare CFEPD a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Ministar ilimi ce Dr. Elisabeth Sherif tare da gwamnan jihar Yamai General de Brigade Asuman Abdu Haruna ta jagoranci bikin a makarantar Ecole Jori da ke nan birnin Yamai. A shekara ta bana dai sama da ɗalibai 400,000 ne ke neman wannan takarda ta CFEPD, kuma gwamnatin ta tabbatar da cewa an ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin cewa an yi jarabawar lami lafiya an kuma ƙare ta lami lafiya. Ga ƙarin bayanin da mai ba ministar shawara Yahuza Ibrahim ya yi wa manema labarai.
Yau mu ranar farin ciki ce gare mu, musamman wato da Allah nuna mana wannan rana, saboda kamar yadda muka sani, yau wato tun shekara 2013 wato aka soke wannan examen na CFEPD. A wannan lokaci mutane da dama sun ɗaga murya, wato suka ce ba su yarda ba, ba su amince ba, musamman encadreur wanda suke kula wato da mushin nan lakwal, sun ce wannan abu ba mai inganci ba ne, ba daidai ba ne a haka nan. Amma duk da haka nan aka yi rihe kunnuwa, wato aka soke wannan examen. To shikenan, lokacin da Allah ya kawo wato wannan minista, wato Dr. Elizabeth Sherif, wato ta saurari kukan da mutane suke yi, wato na cewa yau lakwal ta lalace, yau lakwal ta taɓarɓare, kuma abin da yake mafarin wannan abun yana daga cikin su wato wannan examen da aka soke, saboda wato yara ana tura su ne suna taya sai ba tare da sun cancanta ba. Saboda mi? Saboda wato jaraba da ake musu, composition da ake musu, mushen da ya karanta da yaro wato shine zai jaraba shi, kuma kowa yana son wato a ce ya kawo yara da dama, sai ana barin yara suna wucewa haka nan. Da an yaro ya je sai je, wato tun shekara ta farko an kori yaro, saboda wato bai cancanta a ce ya zo sai ba.
To koyaya aka soma wannan jarabawa a cikin jihohi? Ga rahotannin da wakilanmu suka aiko mana.
A duka lissafin wannan jiha ta Agadas akwai 'yan takara masu neman takarda ta CFAD ajin juin shekara 2024 su kimanin 12,233. A cikinsu akwai wato ɗiya mata 6,137, ɗiya maza 6,906. Su ne aka kalkasa a cikin cibiyoyin wannan jarabawa tun guda 46. Kwaminikin Agadas na da lissafin cibiyoyi 21. An zaɓi Ecole Mixte ta kwaminikin Agadas domin ƙaddamar da suma wannan examen kin a kan shugabancin magatakarar barikin jihar Agadas, Alhaji Atahir Adam, wanda a cikin wato ɗakin examen mai lamba 5 ne ya buɗe envelope mai ɗauke da ababen da za a gabatar masu waɗannan 'yan takarar. Bayan ya raba preuve na rédaction, sai Alhaji Atahir.
Adam ya yi musu huɗu ba ya musu gargaɗi da jan hankali game da su yi taka tsantsan, su yi aiki da ilimin da suka yi dace da shi, wato na karatun boko, domin dace da takarda wadda wato za ta ba su damar kasance a aji gaba na karatu, da kuma kiyawar duka wata baroniyar hanya game da samun wannan examen na CFPD. Galgadin da wato administrateur délégué na kwamitin Agadas Shabdi Batan Almustapha a Sage da yayi, da kuma shugaban ƙungiyar uwayen yara Alhaji Muhammad da Turawa.
Sai mu kai mu ga Allah da ya kamo garana da aka maido jarabawa ta certificat. Abu ne wanda yake kamar yadda maya suka ce da shekara 10 da aka tsaida, amma an maido yanzu saboda hankalin yaran da hankalin uwayen ya kwanta, kuma an ɗauki duk matakan da ya kamata saboda wannan jaraba a ƙare ta cikin kwanci hankali da lahiya. Sai mu fata Allah ba yaranmu sa'a bisa ga wannan examen da za su yi.
Da fatan Allah Maɗaukaki sarki ya ba 'yan takara sa'a, jihar Agadas ta yi da ce da wato sakamako mafi inganci. Amin su amin ya rabil alamin. Sai a ce komi na gudana daidai wa daida, domin an ɗauki matakan da suka cancanta wato na kyautata tsarin wannan examen na CFAD ajin juin shekara 2024.
A makarantar nan ta Ecole Mission nan Tawa nan ne an kaso ma wannan jarabawa ta CFEPD, inda gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye tare da dakiyar babbar tawagar da ke daha mishi baya, wadda ta haɗa da manyan daraktoci masu kula da sha'anin ilimi, sun kasance a wurin. A nan jihar Tawa akwai 'yan takara su 73,120, daga cikinsu akwai ɗiya mata su 31,656. Cibiyoyi 242 ne an ka keɓe inda za a yi wannan jarabawa. Shekaru guda 12 ba a yi wannan jarabawa ta CFEPD ba, sai gashi kwatsam ƙoƙarin CNSP na maido da martabobin ilimi cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Niger sun kan maido ta. Bayan ya buɗe wannan babban envelope mai kumshe da tsarin aikin da za a yi, gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye sun raba ma yara takardun ɗaya bayan ɗaya tare da yi musu jawabi da kan gaisuwan magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, cewa da General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi, kuma a yi lahiya a ƙare lahiya. Bayan jawabin na gwamnan jihar Tawa, juri mai lamba 2 Madan Sani na Aishatu ta yi muna ƙarin haske yadda jarabawa ke gudana kama haka.
Kawai da minister kin ta ce ita ba ta san wani duk résultat mai kwaskwarima, tana son ta ga ka'idar système éducatif kin namu. Lokacin da ya kamata mu san ina ne wannan mataki za mu ɗauka da mu samu mu yi solutionan shi a kawo gyara. Kenan yaro ya kamata ya aikin shi tsakanin shi da Allah, kai kwanti bisa wani. Muna tamanin wanga abu komawar shi zai gyara vraiment, zai tawallafa ma lakwanonin mu da ilimi cikin ƙasan mu. Kun gani yara su da kansu sun gane sarai dole sai ka yi karatu ka tai sai shi. Su ma madani sun sani sarai dole sai ka koya ma yaro aiki ba rana ba dare, samedi dimanche tana lakwal, duk dan saboda mi dan a samu dai a samu résultat na ƙwarai.
Mu bayyana muku da cewa a nan jihar Tawa hukumomi sun ɗauki ƙwararrun matakan da duk sun ka dace na ganin an yi wannan jarabawa ta CFEPD lahiya an ƙare lahiya, an samu ingantaccen sakamako.
Sunana Manu Adamu, ni ne wanda ke wakilci a nan ƙasar Tilaberi duk abin da ya shahi makarantun ne na fannin Larabci. Nan cikin department ɗin Tilaberi ne ake buɗe wannan abun. Kenan mun ka ɗauki sashen Larabci a nan Tilaberi, cikin inspection ɗin Tilaberi muna da kusan ɗalibi 602 waɗanda za su fuskanta wannan kwambala. Don abin da za mu ci shine godiyanmu ga shugabanni waɗanda lokaci da suka yi ƙura a gabatar da wannan abun, sai Allah tabaraka ta'ala tabbatar da cewa wannan yunkurin nasu waƙata ba da ruwa, saboda yau ga mu mun fuskanci wannan jarabawan, ko da shike duk akwai matsalolin da ake zaton kila wannan matsalolin za su kawo tarnaki, sai Allah sa ba su kawo tarnaki ba. Daga lokaci ne ko kuma dama ne gare mu wanda za mu gode ma shugabanni da waɗanda suka yi shugabancin karantar da yaran har aka kai wannan lokacin, Da dukkan kuma shugaba waɗanda suna da hannu da abin nan dangane da gudanar da wannan ilimi.
A huskar jihar Damagaram a jimilce, ɗaliban da za su yi wannan jarrabawa ta neman takardar wato zuwa sakandare da ake ce ma CFEPD, yawansu ya kai 63,254, daga cikinsu 32,641 ɗiya mata, kana kuma 30,613 wato samari ne, wanda aka rarraba su cikin azuzuwa 269. Hakan yasa a sahiyar yau mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuf Labu da ke tare da wata wato tawaga suka kasance a makarantar Share Zamna ta ɗaya da ke a cikin ɗa'ira ta huɗu domin ƙaddamar da fara wannan jarabawa. Darakta na jiha na huskar ilimi na wato ƙananan makarantu da sakandare, Idi Adamu, yana mai cewa.
Wannan jarabawa dama an soke ta yau kamar shekaru da suka yi 10. Yanzu hukuma sun ga ya kamata a maido shi saboda rashin wannan examen ya sa wannan education kima ta taɓarɓare. Yara ba su da ƙwarewa, ba su da sani da ya kamata wanda zai kasa sakandare. Shi ne yasa aka maido shi wannan examen. Don kun gani irin tsarin da muka kwanaki da kwanaki muna rayu muna tsara shi. Yau alhamdulillah gashi rana ta zo, kun ga da ya kasance gwamnan jiha ya zo ya kaddamar da wannan examen wanda shahi fanni biyu, na fannin turancin Faranshi da fannin turanci da larabci, abinda ake cema Franco Arab. To masu tsaron wannan yara wanda ke jarabawa, wanda ake cema surveillant, dama akwai rayu da muke kwanaki 2 zuwa 3 kan fara na examen. Cikin wannan rayuwa duk muna kwatanta musu yadda ya kamata su yi, inda cikin classe inda ake jarabawa ina ne ya kamata mutum ya tsaya. An ce musu ba a zama, ba a shan taba, ba a wasa da salula. Kuma wannan jarabawa ba ka ɗaukar ta ka ce kai traité, kai rubuce-rubuce. Sa'annan tsaye kake tun harko har ƙarshen ta, wani ya zo baya, wani ya zo gaba, saboda duka ga ɗalibai ka hana su sata jarabawa. Kuma mun karanta musu takardun da suke cewa wanda duk taimaka wani ɗalibi ko yi da zashi ɗaliban su samu jarabawa ba cikin hanyar da ta kamata ba, wannan suna iya fuskanta hukuncin ɗauri har da tara ko kuma duka biyu.
Daga nashi waje, mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya yi ma waɗannan yara fatan alheri.
Sai mu ce alhamdulillah, da yarda Allah an yi karatu cikin kwanciyar hankali, an kare, gashi har mun zo wurin jarabawa. Mun zo mu kadamar da wagga jarabawa, mu kara ma yara ƙarfin gwiwa, mu ce musu Allah ya ba su sa'a. Mun ga takarda ta farin wadda za su rubutawa abu ne daidai da ƙarfinsu. Duka abin da za a kawowa abu ne wanda sun karanta shi cikin shekarar gawa da ta wuce. Sai mu ce Allah ya sa a yi lafiya, ƙare lafiya. Idan sun aje hankalinsu ba abin da zai gagare su. Kamar yadda muka ce za mu yin duka jarabawa da za a yi ta kowane fanni, muna so a yi ta tsabtata kamar yadda minista ta ilimi ta faɗi lokacin ta zo wanga wuri. Masu tsaro da musawa duka wanda suka zo ya kamata su buɗe idanu su tsare, saboda ka a yi sata. Sata ba ta da kyau. Kowa ya yi aiki bisa ƙarfin shi, bisa abin da ya karanta. Muna fatan a yi lafiya, a ƙare lafiya, kuma da yarda Allah mu yi lafiya mu ƙare lafiya, domin mun yi jarabawa ta farin ta BEPC cikin wagga jiha, an ƙare lami lafiya. Wagga ma insha Allah da yarda Allah da taimakon Allah za mu ƙare ta lami lafiya, kuma mu ci gaba da sauran examen ko jarabawa na fanni-fanni wanda suka yi saura.
Mu bayyana muku da cewar an ɗauki matakai nagari domin yin wannan jarabawa, inda har aka samu halartar wato wanda suka zo don bi sau da ƙawa wannan jarabawa tun daga babban birnin Yamai, musamman ma Lawali Abdulbaki da Madam Abdurrahman Adama, dukansu inspector de service ne.
A can Difa, ruwan saman da aka sheƙa kamar da bakin kwarya a daren jiya ya yi ɓanna a wurare da dama. A yau da safe gwamnan jihar General Brigade Ibrahim Muhammadu Bagadoma ya gudanar da ziyarce-ziyarce a waɗannan wurare domin ganin halin da jama'a talakawa suka tsinci kansu a ciki. Abdulrahman Bukari ya aiko wannan rahoto.
Ma'anar wannan ziyarar da shi gwamnan jihar Difa, General Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya kai a cikin wasu angoyi na huskar garin Difa shi ne dai na ganin yadda garin Difa ya zamanto a wannan safiya ta yau, wannan kuma bayan ruwan sama da aka samu a daren jiya, ruwan sama da ke ɗauke da iska mai ƙarfin gaske. Akan haka dai gwamnan jiha ya ziyarci wurare daban-daban domin ganin yadda wannan al'amari ya zamanto.
Ruwan da aka yi jiya an yi shi kamar da ƙwarya kuma da iska mai ƙarfi. In kun diba duka cikin gari za ku gani da wuya ka ga ice ɗaya biyu wanda ba su zub da ba ganyensu. To mun gewaya mun gani lalle karce da dama, kamar karce huɗu, an samu banna. Katanga sun haɗi, gidaje sun zube, kuma akwai gidaje ma wanda samsam ba su ma iya hutawa daga gidansu saboda ruwa ya mamaye karce kin. To har yanzu dai ba mu samu sakamakon ɓannan wannan ba da ya kamata Direction Regionale de la Protection Civile su mana, amma alhamdulillah za mu ce tunda ba mu ji ba labarin mutum ɗaya da ya samu rauni ko ya rasu.
A ganin kuma yadda wannan al'amari ke ci gaba da sa kaimi, gwamnan jihar Difa ya yi bayani kan irin matakan da ya kamata a doka domin kiyayewa da irin wannan matsalar.
Garin Difa yana buƙatar aiki, manya-manyan aiki kamar caniveau, wannan gada, don saboda ruwa in ya zo kai tsaya, don saboda ruwa in ya tsaya ɓanna ne. Gashi irin abubuwan da suke faruwa. Garin Difa yana buƙatar gyaran hanya. Garin Difa yana buƙatar kwashe shara. Akwai ayyuka da yawa da ya kamata a yi don saboda irin wannan abubuwa su bar faruwa. To yanzu dai cikin gaugawa abin da ya kamata ni shine mu yi ƙoƙari duk karce-karce wannan da inda ruwa ya kwanta, mu yi ƙoƙari mu yi hanya ruwa wannan ya tahiya shi, saboda mutane su samu damar hutawa da gidansu su shiga zirga-zirgansu, kuma ruwan nan kai ya zamanto makwantal sabro. Kasan da damuna zazzaɓin cizon sabro yakan zama illa ga jama'a.
A nan dai gwamnan jihar Difa, General Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya umarci magabatan meri da kuma ma'aikatun da ke kula da wannan zance na ganin da tuni sun yi nazari kan irin ayyukan da ya kamata a aiwatar domin kiyayewa da irin wannan matsalar ta ambaliya a nan cikin garin Difa.
Daga nasu ɓangare, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya kasance a babbar asibitin Damagaram din domin ganin yadda likitoci ke kulawa da wani jami'in tsaro da ya samu raunuka lokacin da 'yan bindiga suka yi awon gaba da shugaban gundumar Bilma, Kwamandan Ahmadu Torda, a ranar Juma'a da ta gabata. Abdurrahman A'azu ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram.
Kwanaki 3 bayan wannan hari na Departamal Bilma a cikin jihar Agadas, a yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da larwe da kuma neman maharan da kuma tawagar farefe na Departamal Bilma. Yau da sahe gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo ya kasance a babbar asibitin birnin Damagaram, wato Hopital National da Zinder, inda ya samu kyaukyawan tarbe daga wakilan ita wannan asibiti, kahin ya je sashen agaji na farfadowa, wato Service de Reanimation, domin ganin lahiyar Habibu Sumana, jami'an tsaro na Garde Nationale da ya samu rauni a sabilin wannan hari, kuma da gaugawa aka kawo shi ake kula da lahiyar shi a nan asibitin birnin Damagaram. Bayan ya samu cikakkun bayanai akan kula da lahiyar shi wannan ɗan taliki, gwamnan jihar Damagaram da sunan magabata na koli ya jajanta ma dukkan jami'an tsaro game da wannan al'amari, wanda ya sa muka samu asarar ran mutum guda, sannan kuma guda ya ji mummunan ciwo. Colonel Isufu Labo ya yi Allah wadai da wannan hari na ta'addanci, kuma ya bayyana cewa insha Allahu za a cimma maharan da ikon Allah. Da sunan magabata na koli, gwamnan jihar Damagaram ya jinjina ma ƙoƙarin likitoci ke yi a ƙarƙashin jagorancin babban darakta domin kula da lahiyar shi wannan jami'in tsaro, kuma ya fatan Allah ya bashi lahiya. Mu riƙe da kyau, shi wannan hari ya wakana a kilomitar 15 da garin Bilma a gabas maso arewa.
Mu soma da sanar muku da cewa a ranar jiya ne gamayyar kungiyoyi na fararen hula da ke cikin wannan kasa ta mu ta Nijar suka fito kwansu da kwalkwatan su tare da wasu daga cikin mazauna birnin Yamai, maza da mata, da suka fito domin kaddamar da wani sabuwar gangami na yekuwar wayar da kan al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman ma akan son kishin wannan kasa ta mu ta Nijar. Zaman taron da ya gudana a nan dandalin fahimtar juna, wato Place de la Concertation, da ke nan bakin harabar majalisar dokoki, ya samu halartar magabata na CNSP. Abokan aikin mu sun samu halartar wannan zaman taron kuma sun jo mana karin bayani ta bakin Kanal Ibro Basharu, jami'an tsaron da ke kula da jami'an tsaro a fadar shugaban kasa, ya ja hankalin al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar.
General Abdurrahman Tchiani na yi muku gaisuwa ƙwarai bisan wannan taro da aka ƙulla. Wannan gangami da an ka yi na kiran mutane don a ba su bayani bisan abubuwa da yawa waɗanda ke wakana nan a cikin Nijar. Mutane kuna ƙoƙari ƙwarai, kuma a ƙara ƙoƙari, ai ta ƙoƙari. Yadda aka ce ba a dambe ba a naɗe hannu ba, kowa ya naɗe hannun shi saboda dambe yanzu ne ya fara. Dambe yanzu ya fara don saboda mun tabbatar da waɗanga mutanen waɗanda mun kace su bar muna ƙasanmu sun tahi ga waɗanda sun ka tahi, waɗanda ke nan ga tahiya suna nan ga tahiya, waɗanda za su taya bayan waɗanga su ma taya za su yi. Don duk wanda bai gwada muna yana da niyyar ya bar Nijar ta yi zaman lahiya, ya bar Nijar ta ci unhwanin abin da a gare ta, ya bar 'yan Nijar cikin zaman lahiya, ko na ciki ne ko na waje ne, to hita zai yi. Don ba waɗanda sun ka zo ba kaɗai, har da waɗanda annan da sun ka hita, ba su nan ga niyyar barin mu lahiya, to su ba Allah ba ne. Allah muka sa gaba, Allah muke roƙo, Allah za mu roƙo, kuma shi ne in an roƙe shi ana samun galaba. Kuma muna roƙon shi, mun roƙe shi, za mu roƙon shi ya raba mu da waɗanda annan cikin ƙasa, da waɗanda suka gudu suka tahi. Allah ya raba mu da su, Allah ya tona musu asiri, don waɗanda a cikin ƙasa muna neman Allah ya tona musu asiri, mu gane su, mu gwada musu lalle inda ma sun bi waɗancan waɗanda sun ka tahi, tahi musu alheri bisan zamansu na nan ga. Tunda mun gano da muna nan tare da wasu, muna tare da mutane, suna gwadin muna tare da su ko suna tare da mu, amman halin su ba halin waɗanda ke tare da mu ba ne, halin minahuci ne. Duk wanda a cikin minahuci, Allah ya tona mishi asiri. Allah ya tona mishi asiri, ya hito ga hili mu gane shi, sai mu gwada mishi da mu ba a yi munahuci. Dan duk wanda ya yi shi ya san abin da ya yi. Bisan halin tsadar rayuwa, kowa ya sani, mun sani, muna gani akwai tsadar rayuwa, wannan gaskiya ne. Kuma ƙoƙarin da muka yi na neman a ciyo kan wannan tsadar rayuwa ba kaɗan ba ne. Babu ranar da ba mu neman yadda za a yi a ciyo kan wannan tsadar rayuwa. Amma babu abin da ya yi ƙarfin Allah. Muna roƙon shi kuma shi ne zai kawo wa ƙarshen wannan tsadar rayuwa. Ko da yake muna da waɗanda a 'Yan kasuwa waɗanda ba su nan ga kama muna kenan suna cikin waɗanda muka cewa suna cikin ƙasa suna gwada amma suna tare da mu, amma munafukai ne ba su nan tare da mu. Don mun san akwai 'yan kasuwa waɗanda a tare da waɗanda sun ka bar ƙasa suna nan, suna nan suna ƙoƙarin su kama ma waɗancan ba mu ba, su sa abu ya yi tsada don mutane su tashi su yi zanga-zanga su ce ba mu nan ga yin aiki. Aikin banza sun ka yi, wannan ba ya hidda su. Waɗanda ke yin haka nan kin Allah yana tona musu asiri. Mu bakin ƙoƙarin da muka iya yi, insha Allah mun yi shi. Mun yi gaya muku akwai Nijar samari marasa aiki suna da yawa, kuma mun ce za mu ƙoƙarin da za mu yi bakin ƙoƙari, har wanda ma ya yi ƙarhinmu sai mun gwada don mu samo ma matasa aikin yi. Kuma wannan mun hara shine in kun lura akwai aiki na gina kalasoshi. Gina kalasoshi da ake nan gayi shine yau muka ce tun da dai ba mu da kuɗi isasshi, dole sai mun yi da namu ƙoƙari yadda muka iya yi. Shine mun kai kiran mutanen génie militaire dan aikin su ne aikin gina. Mun kai kiran su yau suna nan gayi habba iyaka, sai suna yi muna bulok guda na kalas uku da kayan da duk ya kamata a sa cikin kalas, kalas uku da tabulkinsu da komi da komi a kan miliyan 20 da jika 800. Abinda in aka ce ma in lokacin siyasa ne aka ce za a yin shi, kowace kalas tana kai miliyan 30. To yau kalas uku ne da kayanta su ne aka yi miliyan 20 da jika 800. Shine in kuna gani wuri da yawa ana gwadowa suna nan ga aiki. Kuma mutanen ga na génie da kun ka gani sun ɗauki yara samari 300, kullum jikka 2 ake biyan su saboda aiki wannan da suka yi. Kullum jikka 2 kowane ake biyan shi, su 300 ne cikin samari waɗanda muka cewa ba su da aiki, za a nemo musu aiki. Aka sami wani ɗan kwangila wanda shi ba a waɗanga waɗanda a tare da maƙiyanmu ba, shi ya yarda ya yi aiki yadda génie ke yi, a bashi abin da génie ke yin kalas uku wannan, shi ma ya yi su haka nan. Ko da yake génie suna da ma'aikata nasu, engineer kinsu, waɗanda su ba sai an biya su ba ne tun da sojoji ne da aikin gwamnati ne suka yi na soji. Amma shi bai ɗauki wannan ba, ya yarda ya yi muna aiki, ya yi kalasoshi yadda génie ke yin shi. Shi ma wajen mutum 100 yake aiki da su. Kenan in kun diba yau kaɗan ne bisan abin da aka gare mu, amma mutum 400 ya zama an saman musu abin da za su ci, su ci da iyalinsu, jikka 2 kowace rana ba kaɗan ba ne. Wannan yahin muke yin abin da mun ka ce ne ɗaukar soji wannan da an ka gai, kowa ya ji ga tele da radiyo. Za mu ɗaukan mutum 10,000, samari 10,000 waɗanda za a koya ma aikin soji, a koya musu aikin hannu, a koya musu abubuwa da yawa waɗanda ba ma yin soji kaɗai ba, ko da suna cikin soji suna yin shi, suna iya kuma can ƙauye, can daban su samo wani abu su zo suna yin aiki hannu don su ƙara ci gaba da ƙasa, ƙasa ta ƙara ci gaba saboda abin da suka nan gayi.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya sun gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan yankin Taskar, musamman ma domin ganin wato bututun man na man fetur da wasu 'yan bindiga daɗi suka lalata. Harin ta'addancin da wa'annan 'yan bindiga daɗi da ba a san ko suwaye ba. Da jin wannan labarin ne gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya je domin gani da ido da kuma bayyana wa al'umma kan yadda a hali yanzu ake ci gaba da gyare-gyaren wannan bututun mai da wa'annan ɓata gari suka yi. Abokan aikin muna daga cikin rakiyar gwamna, musamman ma Kasu Mutari da Abdulrahman Ma'azu, ga abin da suka aiko mana.
Wannan ƙazamin aiki ya wakana ne a daren 16 wayewar 17 ga watan Juni da muke ciki, tsakankanin ƙarfe 11 na dare zuwa ƙarfe 2 na safe. In ana tune, a wannan daren daren sallah ne na layya. Al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya na hidima na tunkarar ita wannan sallah ta layya. A wannan lokaci ne waɗannan wato miyagun mutane suka zaɓi wannan lokaci domin kai hari bisa kan wannan bututun mai. In an lura, a tsawon kilomita wajen 300 ne daga wato wannan babbar na Damagaram, cikin kuma departament in Tasker. Wannan ƙazamin aiki da waɗannan miyagun mutane suka shuka bisa kan wato wannan bututun mai, babu shakka ya kawo illa ƙwarai da gaske. Illa ta farko, mai ya zuba bisa kan tsawon metra wato 370, wanda ya kwarara tubarkalla, kuma har ya sa wato wurin ya zama tamkar tabki a tsawon metar 370, sannan kuma da faɗin metar wato 15. Bayan haka, a wannan yanki daji kai ya jijiki, itatuwa sun jijiki, haka kuma tsuntsaye ga sunan barkatai dubunnai a mace, haka kuma gurin tubarkalla ya ɗauki wani yanayi mara kyau. A taƙaice dai, illa ta yi illa game da wato wannan al'amari da kowa ya gane ma idan shi a wannan guri. Da jin wato wannan labari, tawagar mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ba ta tsaya wata wata ba, ta nufi wannan yanki. Tare da wannan tawaga ta mai girma gwamnan jiha akwai majalisar tsaro ta jiha gabaki ɗaya, wadda ita ma ta kwarara ta nufi wannan guri. Bayan haka akwai tawaga daga babban birni mai, daga ofishin ministan man feta da ofishin ministan gandun daji, haƙo da ruwa da kuma wato sha'anin yanayi, waɗanda su ma gabaki ɗaya suka kwarara suka nihi wannan wuri tare da ƙwararrun wato ma'aikata cikakku bisa kan wato wannan aiki na ƙasarmu da kuma na ƙasar China. Gabaki ɗaya aka ɗunguma domin ganin yadda al'amarin ya wakana, sannan kuma cikin gaugawa aka ba da umarnin ɗaukan ƙwararrun matakai na ganin yadda za a gyara wato wannan bututun mai. A gaskiya ba ƙarama asara ba ce wannan al'amari ya shawo ma wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, domin wannan babban arziki ne da yau gabaki ɗayanmu kwanmu da kwalkwatanmu muke tamaka da shi. A yau a ce wannan arziki ga ya zubde kacar a ƙasa, lalle dole ne kowa ci yatsa, dole ne kowa ya Allah wadai da irin wannan al'amari. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Iso Labo da ke jan akalar wato wannan tawaga ya nuna cewar kalkaji kalka ƙara, sun samu umarni za a ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da suka cancanta masu tsanani don hukunta dukkan waɗanda aka samu da aikata wannan ɗanyen aiki ko kuma waɗanda suka kawo tasu gudunmuwa aka shibka wannan al'amari da ke tada hankalin al'umma yau a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. In ji mai girma gwamnan jihar Damagaram, yana da kyau kuma a ko'ina al'umma su buɗe idanuwa da kunnuwa su kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata, kusan hukumomi na bariki, kusan magabata na ƙasar nan, a sahun gaba Janar de Brigade mai girma wato Abdurrahman Tchiani, wanda ke tsaye tsayin daka don ganin al'ummar ƙasar nan ta yi unhwani da arzikinta, don ganin al'ummar ƙasar nan birni da karkara lalle mun huta daga ƙangin talauci da ake mu taɓi ana mana gori daga waɗansu ƙasashe. In ji mai girma gwamnan jiha, ta wannan hanya ce za mu cimma babban gurin da muke da shi ta samun cikakken 'yanci, gurin da ke shaƙe dai a zuciyar mai girma shugaban ƙasa Janar da Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. In ji gwamnan jiha, ya ce tuni mun zo ma da ƙwararrun ma'aikata masana a bisa kan sha'anin bincike, daga ciki har da Usman Baidu, wanda yana ɗaya daga cikin ƙwararrun alƙalai, wato Procureur de la République, gatan alƙalai na ƙasarmu, tare da ma'aikatansa gabaki ɗaya na wannan yanki domin zurfin bincike na ƙididdige ya aka yi wannan aiki kuma su wane ne musabbabin wannan ɗanyen aiki. Don haka kowa ya kwantar da hankalin shi. In shi mai girma gwamnan jiha, wannan ɗanyen aiki ba za mu bari ya huce haka ba. Duk abin da ya kamata mu yi cikin ƙasar nan tare da goyon bayan magabata za mu yi cikin ikon Allah don kare hakkinmu, don kare dukiyoyinmu gabaki ɗaya.
Daga bisani kuma gwamnan jiha ya kasance a wannan wuri da ake kira da suna BVS, wato cibiya ce ta jami'an tsaro inda ake bin sau da kafa waɗannan ayyuka. Ya je da sunan shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, don ƙara girgiza musu damtse. Haka kuma ya ja hankalinsu bisa kan nauyin da ya rataya a kansu. Tuni ma kan wannan aiki iko ya ɗauki ƙwararren matakai, sai dai kash, sai dai kash, Allah bai sa ba aka ci karo da su da irin waɗannan miyagun mutane lokacin da jami'an tsaro ke santari a waɗannan wuraren. Amma inda rai da lahiya ana yi yau da gobe, to babu shakka tono zai cimma ruwa ga magabatan ƙasar nan tamu, ga jami'an tsaro, don hukunta duk waɗanda ke da irin wannan niyya ta neman koma baya ga ƙasar nan tamu.
To amma an ce sau ɗaya ake taka sandan makaho. Sun taka sandan makaho, yau sun tsira. Za mu ɗaukan matakai ƙarfafa wanda nan gaba duk wanda ya zo to zai gamu da mu da yarda Allah bisa wanga hilin daga, tun da shi wanga mai arzikinmu ne. Ba za mu taɓa yarda mai wargi da arzikinmu ba. Duk matakan, duk hanyoyin da za mu bi mu kare wanga arziki namu, sai mun bi su da yarda Allah. Da wanda ya sa aka yi shi, da wanda ke da hannu, da yadda aka yi wannan bakin wanga ɗanyen aiki, za su yi bincike da yarda Allah. Mutanen ga idan suka shigo hannu, tunda mun fara samu wanda ke hannunmu, saura ma da yarda Allah za shigo hannunmu. Za a musu doka daidai aikin da suka yi, daidai yadda doka ta tanada.
Masanar da kuwa ƙarshe akan dawowar shi zawa nan cikin birnin Damagaram. Gwamnan jihar Damagaram ya yi da zango a garin Gure, inda ya halarci wato masallacin Juma'a tare da magabata na huskar wannan departama da kuma tururuwar al'umma musulmi gabaki ɗaya. Aka yi roƙon Allah Maɗaukakin sarki bayan sallar Juma'a domin ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, ya kare ƙasarmu da magabatanmu gabaki ɗaya daga miyagun wannan makiya na gida da kuma ƙetare. Allah ba mu damar cin wannan unhanin arziki da ya hore mana a cikin ƙasar nan tamu. Wannan shine kaɗai babban gurin da ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasa General Brigade Abdurrahman Tchiani, ya ga al'ummar ƙasar nan ta wadata, ta walala, tana cin moriyar arzikinta cikin kuma cikakken 'yanci.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, musamman ma a garin Guna da ke cikin yankin wato gundumar Mirya, inda daga nasu waje malamai magada annabawa da kuma magabata na bariki da kuma na gargajiya, ƙarƙashin jagorancin shugabar gundumar Mirya, Kaftin Ramatu Abdullahi Hamadu, suka gudanar da wani karatu na Alkur'ani mai girma tare da roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da damana mai albarka da tsaro mai kyau a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Hawwa'u Adamu da kuma Lawali Usaini, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A garin Guna, a ƙarƙashin jagorancin Prefect ta Murya, Kapitan Ramatu Abdullahi Hamadu, wakiltaccen hukuma na kominikin ta Guna, tare da haɗin gwiwar kwamitin nan da ke goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa, suka shirya yin karatu na Alƙur'ani mai girma, ma'ana sabka kenan, da kuma yin addu'a alƙunutu na Allah kare Nijar da dukkan wanda suke biyarta da shari na cikin gida ko kuma na waje. A wurin wannan sabga an samu halartar sarakai na gargajiya, musamman ma mai daraja Sarkin Guna da Sarkin Hulani da kuma wato Tambari na Damagaram. An kuma samu halartar malamai, almajirai da sauran al'umma ta garin Guna wanda suka huto da fifi domin yin wannan karatu na Alkur'ani mai girma gami da yin addu'o'i na Allah kare Nijar da al'ummata da kuma Allah sabko mata damana mai albarka. A yayin da ya ɗauki magana, wakiltaccen hukuma na kominikin Guna, Diop Ige, ya ce wannan ba na farko ba ne kuma ba shi ba ne na ƙarshe na yin wannan sabka ta Alkur'ani mai girma da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya kare Nijar da al'ummata.
Karatun Kur'ani wanda muka yi yau kuma muna yi shi kuma a gaba. Mahimmancin shi shine dai mu tallafa ma magabatanmu, shugaban kasan Nijar kuma shugaban CNSP da mambobi na gwamnati duka, mai girma Ali Lamine Zeine da ministocin duka. Nan ci gaba za mu yi da su, tunda ka gani gobe zan mu yi na a kuma nan wajen masallatan Juma'a, tunda akwai ƙungiya mai zaman kanta da su Association Islamique na Niger sun ba da umarni kowane jaha, ko ina, ko lungu-lungu, mutane su yi karatun Kur'ani kuma a yi alkunut wannan.
Kuma zan mu yi shi ni da kaina jan shi gaba, kuma ina sa kuma mutane su yi kowane gari da faɗin ku da duka. Insha Allahu wannan alkawari ne wanda muka doka kuma sai mu iza.
A yayin da ta ɗauki magana, Prefect ta Murya, Kapitan Ramatu Abdullahi Hamadu, ta fara da kai safifiyar godiyarta da sunan hukumomi na koli na wannan ƙasa ga wakiltaccen hukuma na Guna game da wannan fasa'a ta yin sabka ta Alkur'ani mai girma gami da yin alkunutu na Allah kare Nijar da al'ummata da kuma ya kare ta da dukkan wato masu biyarta da shari na cikin gida ne ko kuma na waje. Tare kuma da yin roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sabko ma Nijar da damana mai albarka. Mu bayyana muku da cewar a ƙarshen wannan sabka gami kuma da yin addu'o'i an yi yanka na wato Allah ya karɓi wannan roƙo ya kuma kare Nijar da al'ummata.
Daga nasu waje, mahajjata na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma jirgi na farko na gwamnati, a ranar jiya ne ya soma dawowa da wato mahajjata na wannan kasa ta ta Nijar biyo bayan kammala aikin hajjin wannan shekara. A ranar jiya mahajjata kimanin 304 ne suka sauka a hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai. Akan haka ne ministan da ke kula da sifiri da kuma aikin gine-gine, Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka je domin tarban mahajjata na wannan kasa ta ta Nijar a nan wato hilin jirgi na Diori Hamani. Zulha Gambo na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Alkawali ya cika kamar yadda aka ajiye magana. A jiya jirgin farko na alhazan Nijar na gwamnati ya sabka a hilin jirgi na Diori Hamani. Mahajjata 304 ne suka iso a nan gida bayan sun kwashe wata guda a ƙasa mai tsarki. Ministan sufuri da gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ne ya tarbe su da sunan magabatan ƙasar nan bayan addu'a ta godiya ga Allah da ya sa suka yi hajjinsu lahiya kuma suka dawo lahiya. Ministan ya nuna godiya da jinjina ga kamfanin Niger Airlines. Minista ya jinjina ma kamfanin Niger Airlines da abokan aikinsu na Saudiya da suka cika alkawalin da suka ɗauka na kai alhazai lami lahiya. Daga nasu waje, alhazan da suka sabko daga jirgi su ma sun nuna nasu farin cikin.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wanga rana, da ya ba mu dama mun je mun cika kasukan musulunci guda wanda haji. Don ko mun komo kuma lami lafiya mu da alhajan namu wanda muka je cin premier vol. Ko muna gode ma compagnie Niger Airlines da ya aza rana na 21 ga watan Juin, yake cinsu ne zai kawo mu, kuma yau muna 21 ya kawo mu. Amma muna jira mu gani karsan duka vol, lokacin da ne ku komo kuma za mu kare yi muku magana bisa transport na hajji 2024. Yanzu dai sai dai mu ce da vraiment alhamdulillah, pour le moment dai ba samu wani abin nan kuskure wanda ya ka yi magana bisan shi ba.
Alhazan su 7,000 ne suka yi saura da za a soma jigilarsu sannu zuwa sannu nan da zuwa 11 ga watan Yuli mai kamawa, in ji kamfanin nan Niger Airlines. Allah ya ba da ladan da aka je nema.
Har yanzu dai kan batun da ya shahi wato dawo da mahajjata na wannan kasa ta ta Nijar biyo bayan kammala aikin hajji na wannan shekara, inda daga nasu waje shahararren kamfanin aikin hajji da umra na wannan kasa ta ta Nijar, wato Babu Makka, na ci gaba da jigilar mahajjatansa domin dawo da su a cikin wannan kasa ta ta Nijar. A yau innan jirgi na uku kenan da kamfanin aikin hajji da umra na Babu Makka ya dawo da su a nan babban birnin Yamai, sama da mutum 165. Wasu daga cikin mahajjatan da suka bayyana farin cikin su tare da nuna godiyarsu zuwa ga wannan kamfanin na Babu Makka da ya yi komi domin ganin cewa sun gudanar da aikin hajjin su cikin tsanaki. Zulha Gambo na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Kimanin mahajjata 165 ne na kamfanin Hajji da Umara na Baba Makka suka samu sabka a yau a hilin jirgin Diori Hamani, wanda shine jirgi na uku na alhazansu. Bayan kammala aikin hajjinsu na wannan shekara, fatan alheri, zaman lahiya, damuna mai albarka da roƙon Allah ya kama ma magabata CNSP su ne mahimman addu'o'in da alhazan suka ma Nijar, kamar yadda wasu daga cikin alhazan suka bayyana.
A sun yi mana abin ƙwarai, ba su da laihi. Allah ba sai laihi ba ko da mun gode. Allah shi albarka, sun ci mu, sun shashe mu, ba mu da yiwuwa, ba mu da kishirwa. Mun gode.
Kwarai ko, ƙwarai ko, mun yi da masu ƙasa da ƙasa da kowa, mun yi shi roƙon Allah da ƴan ƙasa. Ko mun yi addu'a ƙwarai, kuma Allah shi kawo mana ruwa masu albarka. A samu abinci da zama lahiya da kwanciyar hankali, duk mun aikata insha Allah, Allah dai ya karɓa mana.
Wallahi yayi, tsarin yayi, wallahi. Yayi, mun gode wallahi. Mun ji daɗi wallahi. Kuma ba mu wani matsala haka nan wallahi. Wallahi komi da komi. Abinci lahiya lau, jiki komi. In baka da lahiya ma akwai likita. Ka tafi ka amshi magani. Wallahi mun gode.
Babu wata matsala, babu wata matsala. Lahiya lau jama'a, lahiya lau. Mun ka roƙi Allah kuma mun ka roƙa ma jama'a don lahiya lau. Babu wani abu. Lahiya lau.
Akan mu dai can babu laihi ka an kula da mu. Babu laihi ka wallahi. To farko dai abban sani dan mu yanzu zuwa gudana mun kai. Eh, Allah bai son ƙarya. Tunda dai suna kula da mutum dai, duk abin da mutum kace in kace ka je wata matsala ma sai su zabura kai tsaye, sun zabura sun kai ka. Kuma in ga wani abu da hakan ga suna kula da mutum, to mi Allah hinsu. Kai sai mu ce Allah shi musu albarka.
A masha Allah, wallahi alhamdulillah. Mun zo lahiya kuma mun dawo lahiya, kuma suna kula da mu wallahi. Duk inda za mu a nuna muna inda ba mu sani ba, ko cikin ɗaki zaka inda baka gane ɗakin ka ba sai an hawa an gwada ma inda zaka. Kenan alhamdulillah babu kishirwa kuma babu yunwa. A an yi ɗaukar mota aka kawo a ɗauke mu. In kuma mun dawo a kai mota ta dawo da mu. In ki ga wanda ya dawo ƙasa sai wanda ya san wuri ko iya gane kawo kanshi. Amma muke alhamdulillah ba wata matsala sai alkhairi.
Kamfanin na Baba Makka na ci gaba da jigilar mahajjata domin dawowa da su a nan gida Nijar. Mu tuna muku da kamfanin na Baba Makka a bana duka alhazansu sama da 1000 sun je ne a cikin jirgin yawo cewa da vol régulier, ma'ana sun san ranar tahiyarsu kuma sun san ranar dawowarsu. Allah ya karɓi aikin kuma ya ba da ladan da aka je nema.
A gaida Hajiya Zula Gambo, musoma da sanar muku da cewa kamar yadda masu iya magana kan cewa a dare ɗaya Allah kan yi bature, inda a karo na farko ƙasar Nijar ta girka kamfanin man fetur nata na kanta. Kamfanin da aka mika shi zuwa ga hannun kamfanin ƙasa na Sonidep. Haƙo da wannan man fetur, take shi da kuma jigilarsa dukkaninsu an rata su ne akan huyar kamfanin Sonidep. Da a hali yanzu 'yan ƙasa za su mori wato wannan man fetur. Da idan wato Sonidep na so batar buƙatar sayan man fetur daga kamfani masu zaman kansu irin su Soraz da kuma CNPC. Wannan wani ƙoƙari ne da shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton sa CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman ya yi na ganin cewa an bayar da wannan rijiya domin wato wannan kamfanin ya haƙo da man fetur zuwa ga wannan kamfanin Sonidep domin ya sayar da shi kamar yadda yake so. Akan haka ne a yau ina a hukumance Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka kasance a birnin N'Gourti da ke cikin yankin jihar Diffa domin kadamar da wannan kamfani a hukumance. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine na tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya irin gwamnan jihar Agadez da kuma na jihar Diffa janar janar, dukkaninsu sun halarci wannan ƙayataccen taro tare da daraktan kamfanin Sonidep wato Kanal Ali Sebo Hassan da magabata na gargajiya da ma na bariki. Abokin aikinmu na sashen Faransanci Lawali Mai Nasara na daga cikin rakiyar Firaminista, ya ji mana karin bayani ta bakin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine akan fatansa na alkhairi da kuma farin cikin gwamnatin wannan kasa akan wani aiki na alkhairi.
Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake gwada mana irin ranakun nan aka yi babban taro a cikin ƙasar mu, inda muka kwato arzikin ƙasar mu muke so mu sarrafa shi da kanmu.
Ini ninju mai lardu tomo china ki tomai shirka numa kura kura turka sha shirka dirni kan tirtura chini lazim amma lardu amba lardu ngortira lazim amma lardu amba tindere narki ina ida da burdu gini president da tu ki toran da tu gini Allah ga sira ko na da san tu kirlam tirgini amma iliga bo samur diga gana shukur dan tirgini chura kertu dan tu suri kuma gana shukur dan terdan na ya iliga na gana shukur dan tirgini abo ni kwarar fadro ko premier ya fara
Kenan abu ne wanda yake ba yau ba ake jiran shi. Allah ya kawo shi yau a ƙarƙashin mulkin da Allah ya sa a hannun General Tchiani, da mu kuma da muke baya muke kamawa da 'yan ƙasa. Sai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa 'yan ƙasa su ci amfanin wannan arziki da zai fito.
Na'am.
Kenan muna murna, muna jin daɗi, kuma rana ce ta annashuwa.
ay salamu alaikum.
Na'am. Mun san da a ƙasar China ke yi kuka tarayya da ita, amma yanzu me ku yanke shawarar gwamnatin ku ta kanta Nijar ta yi kamfanin ta?
To ai dama ai yaro daga rarrahe yake fara ko? Wata rana ya tashi ya yi tsaye, wata rana sai ku ji an ce ya ruga da gudu.
Merci donc à Monsieur le ministre.
To wannan lokacin ne na yi.
To ko su ma daga nasu waje al'umma na garin N'Gourti, musamman ma na yankin jihar Diffa, farin ciki da raha ba sa misaltuwa a gare su, inda suka bayyana godiyarsu zuwa ga Allah madaukakin sarki akan wannan ƙoƙari da gwamnatin shugaban kasa ta wato majalisar keton sa CNSP ta yi na ganin cewa an kaddamar da wannan kamfani domin samar da man fetur kuma sayar da shi a cikin farashi mai rahusa zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar, wanda suka bayyana cewa bisa ga duka alamu zaman kashe wando na matasa na da niyyar karewa a wannan kasa ta ta Nijar. Ga abin da suke cewa.
Yau CNSP ya ba Sonidep, Société Nigérienne, don wannan aikin da za a yi a cikin kasan Ngurti, departement kin Ngurti, region kin Difa. Mu ji daɗi ƙwarai wannan aikin, don za a sa yara samari za su samu aiki da yawa, za su samu aiki, kuma za a yi ayyuka na kamar lancement na l'école kin l'école da likita da hanyoyi, duka wannan muka so. Kuma abu guda da na muke ban faɗi da Hausa, donc muna fata son zai yi mana donc raffinerie a cikin region kin Difa. Donc shi ma wannan abin da muka so ba buƙata mu ne, muna gode ma sosai CNSP.
Na fari, gaskiya muna farin ciki wannan haɗin da aka yi ga shugabanninmu, en tête le général Abdurrahman Tchiani da équipe kin, har da premier minister da équipe kin wanda suka tashi tun daga can har suka zo nan wajen suka yi ouverture. Muna godiya gare su, kuma muna godiya akan sun ba mu daraja har aka kira mu muka gani da idonmu abin da aka yi a gabanmu. Muna farin cikin wannan abun gaskiya. Sai dai abin da zan ƙara, petrol kin da aka yi shi nan wajen jihar Ngurti ba yau ba ne aka yi shi, ya jima. C'est vrai, duka Niger in ta samu, mu duka mun samu, amma mu en particulier na wajen Ngurti wannan, tun da aka yi wannan société pétrolière wannan, kun san mu élevage kin shine activité principale kin namu. Babu mai yin noma, babu mai yin commerce, kawai élevage ne, mutane élevage ne suke yi. Tun da aka yi création kin wannan société, élevage kin ça recule. Mutane wanda zaka gani da yake da dabba 100, yau zaka gan shi yana da 20. Wanda yake da yana da 20, yau a terre ba su da komi. Gaskiya muna kira ga shugabanninmu, gaskiya a mai da hankali wajen recrutement na jeune, ko ma simple ouvrier ne, kuma a yi sédentarisation élevage kin ya kamata.
To Allah shi kyauta, da fatan Allah zai sa a more da wannan arziki na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Har yanzu dai muna jihar Diffa, inda daga nasu waje gamayyar kungiyoyi na fararen hula suka gudanar da wani babban taro na gangami, wannan kuma domin kaddamar da wani sabon shiri na wayar da kan al'umma akan son wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wayannan kungiyoyi na fararen hula da suka bi takwarorinsu na nan babban birnin Yamai a wannan sabon yanayi na wayar da kan al'umma kan wato kishin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Zaman taron su ya samu halartar gwamnan jihar Diffa, Janar Birgediya Ibrahima Bagadoma. A jawabin gwamna gaban mahalarta wannan taron, ya bayyana musu alfanun wannan shiri tare da bayyana musu dukkanin irin matakan da ya kamata su ɗauka na ganin cewa an yi gwagwarmaya tare. Abokin aikin mu na jihar Diffa, Abdulrahman Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ita dai wannan babban haduwar da haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar fula ya tsara a ranar jiya shine dai na yi wa jama'a tuni kan irin gudunmuwar da ya kamata su ci gaba da kawo ma magabatan CNSP a cikin wannan kokowar ta neman 'yancin kan ƙasar mu. Ƙungiyoyin da suka tsara wannan zaman taro kuma su ne da CLP, MNSP, Niger Uni da Kwasna.
Makasudin wannan taron Sel Niger Konto. Mene ma'anan Sel Niger Konto? Abu ne wanda ya kunci zancen kasa. Duk wanda yake zancen kasa yau kenan rana ne wanda aka kebe national ne, ba regional ba ne. Kenan duk dan kasa yana da dama ya fito wannan ranar ya gwada ma wannan kasan shi kadai ne gare mu, ban mu da wata kasa, wannan shine mallakin mu, wanda yake waje ma inda Nijar ne nan ne bai da wani guri. Kenan mu ma kanmu kyakkyawan fata, mu ma kasanmu addu'a. Duk wani barazana da muka gani watannin baya da suka shuɗe, mu muka ce Allah, shugabanninmu da malamanmu suka ce Allah, kullum alheri ne muke gani. Kenan wannan kuma ba komai ba ne, shugabanninmu da Allah ya kawo da malamanmu ba su da wani abu sai dai kishin kasa, sai bisan talaka.
Kina wannan kullum Allah zai ba su sa'a. Mu talakokin mu ci gaba da yi musu addu'a. Burinmu ba da bata lokaci ba ne Allah zai biya mana buƙata.
Mu tashi mu tsaya mu duka mu ceci Niger. Mu ceci Niger, mu ceci ɗiyanmu. Mu sa ma ɗiyanmu son ƙasa a jikinsu. Mu haɗa kai, mu ba da kai saboda ma'aikantanmu su samu su yi aiki.
Gwamnan jihar Difa da ya halarci wannan zama ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Muna muku matuƙar godiya da sunan General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban gwamnatin CNSP, da sunan gwamnati, da sunan mu gwamnonin jiha, muna muku godiya da wannan goyon baya da kuka kawo ma gwamnatin CNSP. Muna fatan wannan goyon baya zai ci gaba. Lalle Nijar tana da makiya a yau saboda neman haƙƙinta kawai, neman 'yancinta ya janyo mata makiya. Allah da ya halicce mu ya ba mu makami wanda fa babu kamar shi, shine du'a alƙunut. Mun gode ma sarakan gargajiya tunda ba yau ba jiya ba, har kullum suna tara al'umma, suna tara malamai, ana yin adadi wanda duk masana suka kwatanta musu ba su kasa ba, suna sawa a yi don Allah ya kare ƙasar Nijar, Allah ya shiga tsakaninmu da makiya na ciki da na waje. Muna gode ma malaman su kansu da suke wannan ƙoƙari, muna gode ma 'yan ƙasa tunda su da kansu ko mutum ɗaya ko a cikin taro sukan taru sukan yi ko bayan kowace sallah kowa yake yi addu'a daidai gwargwado. Allah saka muku da alheri. Muna fatan za ku ci gaba saboda Allah da ya halicce mu shi ya ce mu ci gaba da roƙon shi, kuma insha Allah zai biya mana buƙatu. Wannan kokowa ba ta CNSP ba ce su kaɗai, ta jama'an Nijar ce duka. Kenan sai mun tashi tsaye mun kare haƙƙinmu tukwana zai tabbata a hannunmu.
Gwamnan jihar Difa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma a ƙarshe dai ya yi kira na musamman zuwa ga al'ummar lardin Difa domin ganin da sun zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wannan kuma domin samo da ci gaban ƙasarmu cikin mutunci da kuma kiyaye amfanin juna.
Idan mun je a jihar Dosso, inda daga nasu waje kwamitin nan da aka kafa na wanzar da zaman lahiya a cikin wato jihar ta Doso na ci gaba da gudanar da rangadi daga wannan garin zuwa wancan garin na wato tattaunawa da al'umma iri daban-daban, musamman ma domin bullo da dabarun magance matsalar ta'addanci da kuma haɗa kan al'umma na ganin cewa an gudanar da wato ingantaccen zaman lahiya a wannan jiha ta Doso. An gudanar da wannan rangadin ne ƙarƙashin jagorancin shugabar wato da'irar Doso, Madam Umma Tambari. Abokan aikin mu na jihar Dosso, musamman ma Harisu Garba da kuma Abdulrashid Zakai, su aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan zagayen kwamitin tsaron gundumar Doso na yin shi ne don jan hankalin al'umma da kuma isar musu da safifiyar gaisuwa da zugawa ta magabatan ƙasar tamu ta Nijar, a sahu na farko shugaban ƙasa, shugaba na majalisa mai kula da tabbatar da ɗiyoci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar tamu ta Nijar, General Brigadier Abdurrahman Tchiani. E dukkanin inda sun kai kuma suna isar da safifiyar gaisuwa ta mambobin gwamnati, a sahu na farko Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Cikin dai bayanan nata, lalle kanto mata gundumar Doso, Madam Umma Tambari, ta yi bayani dalla-dalla bisa dalilan wannan zagayen nasu.
Wagga tahiya dai tahiya ce wadda ta ƙunshi zaman lahiya, zaman lahiya a cikin ƙasa shine zancen ne ya kawo mu. Mun zo mu muku jan hankali bisa kan harakoki da suke faruwa na zamantakewa a cikin karkara, kuma da irin abubuwan da muke gani suna shigo mumu suna tada mu hankali cikin ƙasa. Kenan wagga tahiya da muka yi mun zo ne mu waye muku kai bisa irin wannan abubuwan da yanda za a yi dan abu in ya shigo cikin ƙasa, in ya shigo cikin jiha ku, yanda za ku yi ku sanar da na gaba gare ku, wanda har abin ya kawo gare mu musamman ma matakan da za a riƙa ɗoka don a kiyaye lahiyar al'umma.
Zagayen da sun kai a cikin yankunan Gwale, Garan Kedai da kuma nan Tidirka, gari wanda ke da nisan kilomita 7 da birnin na Doso, dukkanin inda sun kaje sun samu kyakkyawan tarbo daga hannun al'umma, sannan magabata na jami'an tsaro da ma magabata na ma'aikatan ne masu kula da ayyuka, musamman ma wanda sun ka shahi yanayi na karkara. Kowanne bisa ɓangaren aikin nashi yana bayani dalla-dalla bisa gudunmuwa da al'umma za su iya kawowa ɓangaren aikin nashi da kuma gudunmuwa wadda ta shahi ƙarfafa damƙon zumunci da kuma ta shahi yaƙi da sarandi na miyagun ƙwayoyi da ma na man fetur wanda ake yi, da kuma ba da haɗin kai da jami'an tsaro wanda suke fama dare da rana don kare al'umma da kayayyaki a cikin dukkanin faɗin ƙasar tamu ta Nijar gaba ɗaya.
Da wannan rahoto na Omar Bube da Harisu Garba da Abdurrashid Zakai ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe Litinin da yardan mai duka abokan aikinmu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin dukkanin ilahir abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da wannan shirin, musamman ma ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibala.